Barakatuh. Yan uwa masu albarka, muna muku barka da halartar YouTube channel ɗinmu mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto. Kamar yadda muka sani kuma muka yi muku bayani, ya mun yi wannan bidiyo wanda yake yadda ake creating ɗin wallet address testnet da kuma transaction ɗinta a Remitano. To gaba ta gaba shine muka ce za yi magana akan abin da ya shafi staking. To muna muku barka da shigowa wannan YouTube channel namu, sannan duk wanda yake bako muna masa fata alkhairi da kuma barka da zuwa. Sannan muna so a yi mana subscribing ko da kuma subscribing, kuma a danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora videos ɗinmu sai mutane su gani. Idan kana buƙatar ƙarin bayani akan sauran videos, za ka iya taɓa nan sauran videos ɗin, za ga bidiyoyin mu gaba ɗaya suna bayani akan koyarwa yadda ake kaza a komai, yadda ake kaza a komai. To musamman da abubuwan da suka shafi online ɗin da ake ganin cewa suna da inganci, musamman Remitano da Satoshi da kuma Pi Network. Waɗannan su ne abubuwan da muka fi ɗorawa a kansu, gashin yadda ake kaza akan kaza, yadda ake kaza akan kaza. To alhamdulillah, yanzu zan koma a taƙaice, za mu shiga kan Remitano ɗin. In na shiga kan Remitano za mu ga yadda ake. Zan biyo ta nan ne saboda mutane su ƙara fahimta abubuwan 100% insha Allah. Yawwa, gashi nan, yawwa, ta buɗe. To yanzu da muka sani an yi sabon updating. Updating da aka yi sabo shine idan ka zo, maimakon ka shiga nan gurin, maimakon nan gurin inda kaga an saka maka more inda aka sa wallet ɗin nan, to sai dai kawai ka taɓa nan gurin, ka taɓa wannan gurin discover ɗin nan. Ka taɓa discover ne zai baka wannan guraren da za ka shigo. Kaga yanzu na taɓa shi, na taɓa discover, gashi ya buɗe mun. Nan zan danna in shiga ɓangaren mining, nan kuma zan shiga ɓangaren wannan wallet address ko kuma staking ɗin da za a yi. To yanzu zan mu taɓa, yanzu na taɓa shi. Yawa, yanzu na taɓa, yanzu alhamdulillah nan gurin nan zan taɓa. In na taɓa shi ya sa all, to sai in je in taɓa shi ni selection ɗin announcement. To zan taɓa shi yanzu haka, na taɓa shi, ga nan gurin da aka sa announcement ɗin shi zan taɓa, zan yi clicking. Yawa, to na yi clicking ɗinsa, na taɓa shi yanzu. Yawa, inda na taɓa shi yanzu ya buɗe. Da ya buɗe, kawai abin da zan yi kawai shine sai in taɓa wannan hoton, ma'ana wannan gurin hoton kawai zan taɓa. In na taɓa hoton ma kawai zai buɗe. Shine gashi nan. Eh, to an sha, to a sha hajiya. So kaga misali ga yana zai buɗe. To ya buɗe, kawai sai in ɗan yi scrolling ɗinsa kaɗan, ɗan ja shi ƙasan, ɗan ja shi ƙasa kaɗan. Kaga nan gurin ga inda zan taɓa nan, kawai ba sai ka je can nesa ba ma, kawai kana taɓa shi zai buɗe insha Allah. Ya zan taɓa shi yanzu ya buɗe. Yawwa, alhamdulillah. Bai taɓu ba ne. Ok, to yawwa, gashi nan zai buɗe. A barin ɗan riƙe saboda da ya buɗe, ka ga misali nan gurin za ka saka password ɗin da ka saka lokacin da za ka ƙirƙiri wallet ɗin. Kana saka password ɗin kawai sai ka danna unlock ɗin nan. Ka danna unlock, shikenan zai buɗe. Yanzu bari na sa password. Gashi nan na sa ya buɗe. Tunda na sa ya buɗe, to alhamdulillah, gashi zan taɓa yanzu, zan ƙara wani ya mun ƙorafi akan cewa ya taɓa nan gurin airdrop ɗin nan amma bai bashi ba. To gaskiyar magana, kaga bai baka ba, network ne gaskiya, network ɗin wayarka ne. Bari ni yanzu in taɓa ku gani. Kun ga gashi ya kai guda 84. To yanzu ma bari na ƙara taɓa ku gani shaf shaf. Sakan 30 suke sawa, amma za ka sakan 2 cikakke baya yi sun saka maka su. Bara na ƙara taɓa mu gani. Kun gani, gashi ya kai guda 100. To wannan haka tsarin yake insha Allah. To sai dai yawwa, a daidai nan gurin shine mutum zai taɓa shi ya gani inda aka sa staking ɗin, amma ba zai aka haka ba saboda nan gurin wallet ne, gabansa kaɗan shine za ka an sa staking ɗin. To saboda haka yanzu sai ka kunna rotation ɗin wayarka. Misali sai mutum ya kunna rotation ɗin wayarsa. Misali ga ni na kunna rotation ɗin wayata, ka gashi nan gurin ga rotation ɗin wayata. To a kunne yake, kawai sai ka juya wayar taka, sai ka juya ta ta koma gefe guda haka. Idan ka juya ta haka za ga shi ma abin ya koma. Misali yau gashi na juya ta, na juya ya koma ko. To yanzu sai ka a daidai kun ga nan gurin nan an sa wallet. To a daidai nan gurin nan ne staking ɗin nan za ka taɓa. Kana taɓa za ga staking ya bayyana a gurin. Bara in taɓa mu gani. A kai na taɓa kuma sai in taɓa wallet. Yawwa, to kun ga staking ɗin ya fito. To yanzu ka ga staking ya fito, sai ka scrolling ɗinsa ya kaɗan sama. Ka ga nan aka sa me nan my stake, ma'ana wanda kai staking kafin yanzu za a gan shi. Nan kuma wannan su ne validators, gashi nan. Wannan validators ɗin duk abin da kai staking zai baka 10%. Gashi nan an yi staking ɗin guda 114,000 a kansa da kuma 555.41 abun adadin coin ɗin da aka yi staking a kansa na testnet ɗin nan. Shi kuma wannan gashi yana da 12%, shi kuma ba a staking ɗin wasu abubuwa masu yawa ba. So Sai kuma wannan mai 11% shi kuma an yi staking ɗin guda 49,209.98. To yanzu abin da yadda abin yake, kowanne zan shiga ciki sai na yi staking da yadda ma na yi staking, amma mu ga yadda ake yin staking ɗin ko musamman wanda ba su yi gwaji na Satoshi ba, to za su iya gani, amma dai kusan ɗaya ne da na Satoshi da wannan. Sai ka shigo haka, na taɓa stake. Tunda na taɓa staking ɗin, yanzu sai na sa adadin abin da zan saka. Yanzu misali bara ya gama buɗe mun, sai in saka adadin coin ɗin da zan yi delegating ɗinsa, ko shine mana staking. To misali bari na sa coin guda 20 a kansa. Hey, subhanallah, wayar ta wace sai haƙuri, wayar ta ma ta ji jiki. To shikenan, baya dawo baya, bara na koma. Yawwa, ya dawo. To alhamdulillah, bari na yake, bari na sa adadin guda 20, 20, guda 20, sai in ɗan yi back. Kana saka adadin lambar kawai sai ka ɗan danna back kaɗan, sai ya baka damar stake ɗin. Nan gurin an sa stake, kawai sai ka danna staking ɗin. Ka danna staking, gashi nan sending transaction, ga gani gashi confirmation har yayi normal. To sai kuma na zo na mai 12% shi ma sai na sa nashi yana staking a kai. Sai na adadin shi ma guda 20 zan yi staking shi ma, sai na ɗan taɓa screen ɗin ya ɗan bani dama a kai. Ya haƙuri. Sai yau gashi sai in saka, in na saka guda 20 ɗin shi ma sai na zo sai na danna wannan stake ɗin. Gashi na danna stake, shi ma ya tafi. To sai na zo shi ma wannan na ƙarshen, kowanne zan saka mai da in gani. Yawwa, to shi ma wannan sai in sa mai guda 20, guda 20 ne, guda 20. Eh, kai, subhanallah. Yawwa, shi ma wannan zan sa mai guda 20, gashi nan. Yawwa, shi ma guda 20 na sa mai guda 20, shi ma sai na danna stake ɗin haka. Na danna staking, kaga shi kenan shi ma yayi. Sai aka iya taɓa wannan explorer ɗin don ka ga yanayin yadda zai kaya, ko a ce yanayin yadda explorer ɗin take da sauransu. Yanayin shi wannan explorer kawai kamar ka ce yanayin yadda transaction ɗin yake da waɗanda suka yi da yadda aka yi kaza da yadda aka yi kaza. So gashi nan shi ina ga akwai browser ɗin tawa ce dama ta waya ba ta da ƙarfi sosai, shi yasa ba zai buɗe mun komai da komai ba. Amma kai in ka taɓa za ga ya buɗe maka normal komai da komai. Yawwa, to na dawo, sai ka zo sai ka za ka iya taɓa wannan gurin, za ka iya taɓa wannan my stake ɗin, sai ga adadin coin ɗin da kai staking ɗinsu a gurin. So na taɓa shi yanzu, za mu ga gashi na yi staking a nan gurin. Bismillah. Za ka gashi nan gurin adadin staking, total stake guda 120. To dama kowanne ɗazu kafin na fara bidiyon kowanne na yi staking ɗinsa guda 20 20. To yanzu za ka iya duba shi nan, kaga staking na yanzu gashi nan guda 20, na yi staking ɗin guda 20, yanzu ga yana an samu active. Shi ma wannan gashi guda 20 an samu active, ok, activating kai. Shi ma nan gashi staking guda 20, nan ma guda 20, duka kowanne dukansu idan ka auna su za ka gani duk gasu nan na yi staking ɗinsu. To wannan shine a taƙaice yadda ake yin staking ɗin. Allah subhanahu wataala ya mana jagora kuma ya sa mu dace. Eh, so sannan kuma abin da nake so mu fahimta na wani ɗan yi baya kaɗan mutane mu ƙara fahimta shine a nan gurin abin da suke cewa, kai, subhanallah.